Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 15. Amir ke wasa da ƙofar firij, Tahir ya daka masa tsawa. Yaron ya yi baya da gudu ya koma wajen Inna. Duk da dai sau uku ko huɗu yake ganin ubansa a wata, ya riga ya san halin uban nasa, don yanzu zai mamake shi. Shekaransa 2 da wata 3, ko makaranta bai fara ba. Amir shine autan mamansu, yana da yayye huɗu duka maza. Inna ta kalli Tahir ta sake nanata masa tambayar da ta jima tana faɗa masa. Yaushe zai kawo Zulfa nan ta ga maman Walid, ko kuma ya kai maman Walid ɗin ta ga Zulfa? Ta jima auren Tahir da irin rayuwar da yake na damunta, amma da ta kawo maganar yake banzatarwa. Shi Tahir ɗin ne ba dai taurin kai ba. Da farko auren nasa da tsarin da ya ɗauka bai dame ta ba, amma da tafiya ta yi tafiya sai ta fara ganin rashin dacewar hakan, musamman saboda ana cutar Indo, shekara kusan 10 kenan yana ɗaukar haƙƙinta. Eh, ya gina gida a Bauchi ya zuba su, suna ci suna sha, ba su rasa komai ba, amma a shekara za su iya irga sau nawa suke ganin sa. Yakan zo ne duk ƙarshen wata ya yi kwana 3 ko 4 ya tafi. Idan ka ga ya zo ba ƙarshen wata ba, to akwai babban dalili. Ya auri Indo ne tun yana aji 3 a jami'a. Inna ce ta takura aka yi auren saboda ta ga yadda yake tattaɓa mata ‘ya a wuraren da bai dace ba, duba da cewa ba muharramarsa ba ce. Gashi Indo zaman ƙauye ta yi ba hankali. Mahaifiyar Indon ƙanwar Inna ce da ta rasu, Inna ta karɓo ta shekara 2 da suka wuce. Yanzu tana shekara 15, ta zama budurwa. Idan Tahir ya zo hutu, ko a gabanta sai ya dinga kama hannunta yana bin ƙirjinta da ido. Idan ta aike ta ɗakin Tahir a zaure, sai kaga ta jima bata dawo ba. Sai da aka kai ruwa rana kafin ta shawo kan Tahir ya auri Indo. Daga auren kuwa ta samu ciki, don yana makaranta aka aika masa cewa Indo ta haifi namiji. Lokacin da mijin Inna ya rasu, Tahir yana bautar ƙasa, lokacin ba laifi yana ɗan samun kuɗin shiga saboda kamfanin da yake aiki, wato Wali Group, suna biyan sa alawus mai kyau. Da Inna ta gama idda ya kama musu gida mai falo da ɗakuna biyu, ita da Indo da yaronsa suka tare a nan. Shiru shiru zai zo ya ɗauki Indo ya kai ta Abuja ya ƙi. A haka suka zauna a Magama har Allah ya sa ya gama gininsa a Bauchi, ya ɗauko su ya dawo da sunan. Wasa-wasa da yake Indo na da ƙashin haihuwa, sai da ta haifa masa ‘ya'ya biyar duka maza. Da ke dama akwai manaƙisar da ya shirya, ya ƙi sam ya bari Indo ta ci gaba da karatu, ko sakandare bata ƙarasa ba dama ya aure ta. Tana nan zaune a inda ya ajiye ta ba tare da wani rikici ba, duk da kuwa ta san ya sake aure, yana da mata da ɗa a Abuja. A taƙaice dai ita ta san da zaman Zulfa, amma Zulfa bata san da zamanta ba. Tun tana nuna damuwa da rashin adalci da yake mata, har kuma huɗubar da Inna ke mata na cewa ita ke da gida tun daga ta da yara biyar ya shige ta, ya sa ta daina damun kanta. Attahiru, magana nake fa. Ina jinki Inna. Kana ji na? Yanzu haka za a ci gaba da tafiya kana shiga hakkin Indo? Wai Inna, wani shiga hakki kike magana a kai ne? Ko ita Indon ne ta ce miki ina shiga hakkinta? Ni ba na son sa ido. Duk lokacin da na shirya zan kawo Zulfa, za ta zo ta gaishe ki. Inna ta riƙe baki, to me za ta ce? Za ta iya rantsewa cewa rabanta da ido biyu da Zulfa tun lokacin haihuwar ta Halil, farko-farkon aurensu. Duk ranar da ya bushi iska yakan ba wa Zulfa su gaisa, idan zai zo yakan kawo musu tsaraba wai daga Zulfa. Shi kenan, iya shirin da ke tsakaninta da sirikarta kenan. Ganin Inna ta yi fushi, ya ɗan gyara zaman hulansa ya ce, ciki ne da ita, idan ta haihu zan kawo ta. Da wannan Inna ta bi shi da uhum kawai. Daga jin ƙaran shigowarsa ta miƙe zaune gudun kar ya shigo ya fara faɗa. Barka da shigowa yaya. Ƙalau? Ƙalau. Me kika gaya wa Inna take tuhumata da rashin adalci? Ban faɗa mata komai ba. Tahir ya cire hulansa ya zauna da kyau yana mata kallon tuhuma. Gani yayi kamar ta ɗan faɗa masa. Ita duk abin da take ci ma ta ƙi yin ƙiba, kullum bushewa take. Me za a kawo maka? Babu. Indo. Na'am. Kin ga zaman lafiyar da muke ciki tuntuni? Ina so ta ci gaba da ɗorewa. Ba na son ƙananan maganganu akan Zulfa. Kowaccen ku akwai matsayin da take da shi a wajena. Yanzu kin ga an bani shugaban kamfani na riƙon ƙwarya. Ba na son abin da zai kawo fitina tsakanina da Zulfa. Idan kika ci gaba da kwantar da hankalinki ma, nan ba da jimawa ba sai na siya muku gida a Abuja kuma ku taho. Ba komai, Allah ya jagora. Yawwa, ina Aliyu? Yana makaranta.
Manyan yaranta uku duka suna boarding school. Walid shine babba wanda yake shekara 16, sai Usman da yake 14 da kuma Ahmadu da ke 12. Daga kan Aliyu ne ma Tahir ya sa ta dole ta yi tazarar haihuwa. Abin bai karɓe ta ba, ya dinga sa ta jinya yana tsotse ta. Ta zo ta daina ba tare da Tahir ya sani ba. Lokacin da ta samu cikin Amir, har mari sai da ta sha a wajen Tahir. Bayan haihuwar Amir ta ci gaba da planning saboda kar a sake samun matsala. Tahir ya gama kwanaki 3 a Bauchi sannan ya koma Abuja, zuciyarsa fes ya tunkari Zulfa. Murmushi sosai Zainab ke yi tunda Baba ya fara bayani. Ta jima tana koya wa Baba yadda ake cinikayya a website ɗinsu, amma bai iya ba. Kafin ta zo sai da ta sake masa bitar komai. Mayar da kasuwancinsu kan yanar gizo yana ɗaya daga cikin dabarun da ya bunƙasa bookstore ɗinsu cikin ƙanƙanin lokaci. Blog take da shi na rubuta sharhin duk wani littafi da ta karanta. Idan ta gama sharhin littafin sai ta rubuta address ɗin shagonsu. A hankali sai mutane suka fara tambayan littafi. Idan ciniki ya faɗa sai ta packaging order ta waybill littafi ko ma a ina ne. Fans ɗinta da suke Jos kuma da sun ji a inda za su samu book sai su garzayo su siya. A hankali ana samun ci gaba sai ta buɗe musu website tana ɗaura catalog na littattafan da suke da shi. Hakanan tana da business page a Instagram wanda ita da Zaidu ke kula da shi. Har yanzu blog ɗinta na nan na sharhin littafi, shi yasa ma za ka ganta cikin karatu koyaushe. Yanzu Facebook page ɗinta da take book review yana da kusan 10,000 followers. Bookie Hub sunan shafinta. Tana gama magana da Baba, alert ɗin kuɗi ya shigo wayarta. "Allah sarki babana," ta furta a bayyane. Duk da ya san ba rasa ci da sha za ta yi ba, amma kuma ya turo mata kuɗi saboda kada ta dogara da abin hannun mutane. Sosai take jin son babanta, ba don Baba ba, da tuni ta kaɗe. He was there for them duk rintsi, daidai da pad bata taɓa nema ta rasa ba, duk wata yake siyo mata. Ya damu da damuwarta, lokacin da aka saka bikinta, he was the happiest. Kusan ya ɗau abin a kansa fiye da zato. Irin kayayyakin da ya siya mata kaɗai ya isa ya nuna maka yana ji da ita sosai. Lokacin da aka fasa aurenta, ya fi kowa dangana. Kullum cikin nasiha yake mata akan Nura ba alkhairi ba ne, shi yasa auren bai yiwu ba. Maryama ta shigo, ta ce mata ta fito su yi aiki, in ji Hajiya. Kaisa ta saka slippers ɗinta ta bi bayan Maryama. Wai ɗakin Sabira za su gyara, gobe za ta taho. Kaisa ta kalli Maryama sannan ta kalli Hajiya. Kwana biyun nan tana gani ana ta kici-kici a cikin gidan, magana ɗaya biyu Hajiya za ta sako Sabira ko kuma Ashraf. Da ke bata cika zama a ƙasa ba kuma babu ruwanta da abin da ba a sa ta a ciki ba, shi yasa ko tambayar Khalifa ba ta yi ba. A yadda ta fahimta dai, Hajiya za ta shirya wa Sabira fatin gama makaranta ne. Allah ɗaya gari banban, kowa da kiwon da ya karɓe shi. Ita kam da ta gama makaranta sauka Baba ya sa aka yi mata, ya ce ai mata addu'a Allah ya sa karatun ya yi albarka kuma ya amfani jama'a. Ya so likita ta karanta, a tunaninsa za ta dinga aiki tana samun lada. Lokacin da take aiki a cafe, ta faɗa son sanin yadda na'urar kwamfuta ke aiki. Ba wannan ba, tsoron da take da shi ba zai bar ta ta iya karatun likitanci ba. Ga uwa uba tashin hankalin da take shiga idan ta ga jini. Allah na gani ko period ɗinta don dole ne, da akwai yadda za a yi har ta gama bata ga kalan jini ba, da za ta so hakan. Rashin son ganin jini na da alaƙa da jinin da ta gani a takalmin Humaira, duk da Baba ya ƙaryata cewa takalmin ba na Humaira ba ne. "Ku tabbatar ko ina is sparkling clean," Hajiya ta faɗa kafin ta juya. Yadda take magana da gadara kamar idan ba su gyara ɗakin ba, jibgarsu za ta yi. Hajiya akwai son zuba mulki da nuna isa da fifiko. Ko sunanka ta kira sai ka ji kamar sarki ne ke kiran bawansa. Ki haƙuri da Hajiya fa, in dai akan Sabira ne kaɗan kika gani ma. Bai fi sati 2 fa ta sa na gyara ɗakin nan, still wai sai an sake gyarawa. Kaisa ta ce, "Kar dai ko Sabira na nan ke kike gyara mata ɗaki?" Maryama ta yi murmushi ta kau da kai ta ce, "Bari in fara gyara bathroom." Kaisa bata manta yadda Hajiya ke tilasta su su je su gyara ɗakin Sabira ba. Ga ta nan dalleliyar budurwa, amma kuma wai ba za ta iya gyara ɗakinta da kanta ba. In fact, a iya zaman da ta yi bata taɓa ganin Sabira ta yi wani aiki ba. Wata rana, Maryama ba lafiya, Sabira ta kira ta wai ta zo ta wanke mata banɗaki yana wari. Duk da dai bai fi da watanni 9 Sabira ta girmi Ƙayisan ba, tana ƙoƙarin ba ta girmanta. Ta bi bayanta suka wuce ɗakin, tana shiga toilet ta yi gamo da abin da Sabira ta totsa ciki. Ba dole banɗakin ya yi wari ba, an cika toilet babu flushing. Wani tukukin bakin ciki ya tsaya mata a wuya. Ta fito ta wuce ɗakin Abba straight. Ta yi sallama aka ce ta shigo. Ta ci sa'a Hajiya ma na tare da Abban, da alama magana suke mai mahimmanci.
Abba, toilet ɗin Sabira ya samu matsala, baya flushing. Baya flushing kuma? Hajiya ta faɗa a harzuƙe. Ta totsa kashi kuma ta kasa flushing ɗinsa, shine nace ko dai baya yi ne. Kun ga munafuka. Abba ya ce, mu je ki kira Khalifa ya duba, idan bai yi ba sai a kira mai gyara. Da ke Khalifa ne komai da ruwanka a gidan. Dan ko janareta ya samu matsala shi ake kira ya bubbuga ta tashi, idan ta gagare shi sai a kira mai gyara. Zainab ta je ta taso Khalifa yana cikin baccinsa. Yana zuwa kuwa ya fara masifa. Da ya shiga ya ga abin da Sabira ta yi, yana murɗa handle ɗin toilet ɗin ruwa ya zubo, sai da ya yi sau biyu kafin komai ya tafi. Ya fito ya kwaɗa wa Sabira mari yana mata masifa, Sabira ta fara kuka. Abba ya shiru yana kallon su. Khalifa da kansa ya ce, dama har yanzu bata bar banzan halinta ba, sai ta ɓata banɗaki ta kira Maryama ta wanke mata. Daga ranar Abba ya kira Ƙayyisa da Maryama a gaban Hajiya ya ce daga yau Sabira ta dinga gyara ɗakinta da kanta. Da Hajiya da Sabira suka kafa wa Ƙayyisa ƙahon zuƙa. Ƙayyisa ta yi dariya, na yau ne kawai tunda Sabiran bata nan, amma daga wannan an yi na ƙarshe, da girmanta ba za ta bauta wa wata ƙatuwar marar mutunci ba. Ba su jima ba suka gama gyaran suka wuce nasu ɗakin. Da dare Khalifa ya zo suka ɗan yi taɗi, ya ce mata gobe Monday ta shirya da wuri tunda sai ya kai ta wajen aikinta kafin ya wuce nashi. Da safe da ta sauko ƙasa neman abin da za ta karya, ta ga gaba ɗaya an decorating falon har da ƙaton hoton Sabira cikin graduation gown ɗinta. An rubuta "Happy graduation" ɓaro-ɓaro a ƙasa. Ko a titi ta ga Sabira ba za ta iya gane ta ba. Ta ƙara girma, ta ƙara jiki, ga wani fari da ta yi. Dama fara ce, amma girma da kulawan mayuka ya ƙara haskaka fatar ta. Sabira na da kyau sosai, ga goshin nan dai tambarin gidansu Abba, ko ummanta akwai goshi. Sabira na kama da irin matan Ruwanda ɗin nan ne. Zainab ta wuce ta shiga kicin. Tana da ulcer, ba ta iya juran yunwa. Jiya da dare bata ci abinci ba, ta kwanta, don ƙin sauka ƙasa ta yi, don ta ji kamar ana maganar Ashraf ya zo. Wancan Ashraf ɗin da ya kira ta da wrong package. Kicin ɗin sai ƙamshin nama yake, an yi prepping komai na abincin da za a yi yau. Cereal ta haɗa wa kanta, Allah na gani ƙanshin naman nan ya cika ta. Ta ɗauki guda uku a plate, ta wuce falo ta zauna ta fara ci. Abba baya gari, don haka bata tunanin za a damu a yi breakfast da wuri. Da ta gama ci ta je ta ɗaure kwanukan ta ajiye su ta haura sama. Maryama na bacci, period cramps ke damunta. Ta ma ce yau ba za ta je class ba, ga shi dama da yamma za a yi hidima a gidan. Rasa wani kaya za ta saka ta yi, daga ƙarshe ta saka wani simple gown na material da ta ɗinka kafin ta tafi camp. Cream color ne, don haka ya haska mata fatar ta. Ita ba ma abociyar kwalliya ba ce, idan ka cire shafa powder da ɗan lip gloss ba ta iya saka komai a fuskar ta, ko kwalli ba ta sakawa. Sau ɗaya ta taɓa tsayawa aka mata makeup na a zo a gani. Kusan a lokacin kamanninta ɓacewa yayi. Har yau idan ta kalli hoton da ta ɗauka a lokacin, sai ta tambayi kanta cewa anya ita ce kuwa? A lokacin ta yi kwalliyar ne saboda Nura, saboda hotunansu da za a saka a jikin jotters da handkerchief da za a raba na biki. Hotunan suna nan, ta ɓoye su a wani folder a laptop ɗinta. Allah ya ƙaddara ma soft copy ne kawai, ba a wanke ko ɗaya daga cikin hotunan ba. Ta nemo gyalen da zai shiga da kayan ta ajiye gefe. Ƙarfe 7:40 suka bar gidan ita da Khalifa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.